Baƙin jinin Lawan Ahmad ya shafi Ali Nuhu. Ana zargin mata da miji da aikata kisan kai a Kano. Abubuwa da dama suna faruwa a duniyar nan, wasu na farin ciki, wasu na baƙin ciki, wasu na alhini da damuwa, wasu kuma za su jefa ka ne a cikin zurfin tunani da nazari, inda za ka shiga dogon tunani cewa ta yaya abu kaza zai faru, ta yaya ma aka yi har aka yi abu kaza. Kamar dai misalin wannan abin da ya faru a jihar Kano na labarin wata mata da mijinta da ake zargin su da aikata kisan kai. Wannan al'amari dai ya tayar da hankalin mutane da yawa a jihar Kano, musamman ma mazauna yankin da abin ya faru. Kamar yadda za ku ji rahoton kai tsaye daga shafin RFI Hausa, inda suka yi magana da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato CSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Yanzu haka akwai irin wani bincike da muke shi ma na kisan kai, wanda akwai wato wani magidanci da yake zargin wani yana bibiyar matarsa, yana kiranta a waya, ya mata message akan cewa yana so su haɗu, wanda suka ja shi wani wuri a unguwar Maidile, da shi da matar da abokinsa suka yi masa jina-jina, shi ma an kai shi asibiti a ya rasu. Su ukun gaba ɗaya su ma nan suna Bompai. Da dai lokacin da aka je ɗakin an same su ɗin har ta wanke wukar, kuma ta ja shi zuwa banɗaki ɗin tana wanke masa jikinsa. A haka aka ɗauke shi. Lokacin an ji an same shi idonsa biyu bayan abin ya faru kenan, amma ta tabbatar da cewa akwai magani da ya sha, kuma daga nan ne ya yi bacci. Kuma akwai abin da muka samu a ɗakin, akwai lakasera wanda alamun an sha, akwai ruwa da aka samu. Wannan duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake bincike a kansu, suna ɗaya daga cikin abubuwan da za kuma a gudanar da binciken sannan a gurfanar a gaban kotu lokacin da za a gurfanar da ita. An kira mu daga Daba Hotel da ke unguwar Badawa a nan cikin garin Kano. An sanar da mu cewa ga wata matashiya ta yanke gaban saurayinta a wannan hotel ɗin. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba, wanda da aka tura 'yan sanda wannan wuri suka je suka same ta. Matashiyar mai suna Maimuna Idris, 'yar kimanin shekaru 25, ta ce ita 'yar garin Mai Gatar ce da ke jihar Jigawa, wanda kuma aka kama ta. Shi kuma a lokacin aka yi sauri aka garzaya da shi wato Abubakar Imam Urology Hospital da ke nan Kano, wanda kuma aka kwantar da shi bayan ta yanke gaban nasa gaba ɗaya. To a zuwa wannan lokaci mun yi mata tambayoyi akan me ya kai ta ga aikata wannan aika-aika. Ta sanar mana da cewa ita wannan wuƙa da ta yi wannan aika-aika da ita, wanda mun sami wuƙar a ɗakin, ta ɗauko ne tun daga gida can jihar Jigawa, ta zo da ita ta same shi a nan Kano a wannan hotel, wanda washe gari bayan ta yi kwana ɗaya a nan, bayan ya yi bacci, akwai abin da ya sha, wai ya ce jikansa yana ciwo, shine ya sha magani kuma ya yi bacci, shine yana bacci ta masa wannan aika-aika ɗin. Mun tambaye ta me yasa, sai ta ce ai shi wannan saurayinta ne, suna tare kusan shekaru 6, wanda haka kawai rana tsaka ya zo ya same ta ya ce mata shi fa aure zai yi. To wannan abin da ya taɓa ta shi da ta ce abin da ya sa ta aikata wannan aika-aika kenan. Yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya ba da umarni an dawo da wannan korafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, ɓangaren kisan kai, saboda zargin babba ne na yunkurin kisan kai. Kuma shi yana asibiti yanzu haka a kwance, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da ita a gaban kotu, domin hakan ya zama izina ga wasu wanda za su yi tunanin aikata irin waɗannan aika-aika. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman masu ɗaukar doka a hannu irin wannan. Idan mutum ya maka ba daidai ba, akwai hanyoyi da ake bi ake shigar da ƙorafi ko a kotu ko a wajen 'yan sanda. Kada mutum ya ce zai je wani aika-aika na ɗaukar doka a hannu. Idan muka duba irin wannan ma, yanzu haka akwai irin wani bincike da muke shi ma na kisan kai, wanda akwai wato wani magidanci da yake zargin wani yana bibiyar matarsa, yana kiranta a waya, ya mata message akan cewa yana so su haɗu, wanda suka ja shi wani wuri a unguwar Maidile, da shi da matar da abokinsa suka yi masa jina-jina, shi ma an kai shi asibiti a ya rasu. Su ukun gaba ɗaya su ma nan suna Bompai, sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai. Saboda haka idan kana irin wannan zargin, misali kana zargin wani yana bibiyar matarka ko da kiran waya ko.
Ko da message ko wani abu makamancin haka. Abin da ya kamata mutum ya yi shine ba fa ya ɗau doka a hannu ba. Abin da ya kamata a yi shine a yi ƙoƙari a sanarwa hukuma, ita hukuma za ta bincika kuma ta yi abin da ya kamata.
To Allah da ya kyauta, amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, baƙin jini na jarumi Lawan Ahmad yana nema ya shafi jarumi Ali Nuhu, wanda kai tsaye wasu ma suna ganin cewa tuni baƙin jinin Lawan Ahmad ɗin ya riga ya shafi Ali Nuhu. Kamar dai yadda aka sani, jarumi a masana'antar Kannywood Lawan Ahmad, wanda yake amsa sunan Umar Hashim a cikin shirinsa mai dogon zango na Izzar So, ya ɗauki wani layi a siyasa, layin da yawancin 'yan Najeriya ba sa so, ba sa ƙauna, wato layin tallata takarar Bola Ahmed Tinubu, inda Lawan Ahmad ya ɗauki wannan aikin na tallata takarar Tinubu da shi da su Dauda Kahutu Rarara da su Dadi Hikima wato Abale da dai sauransu da dama, har ma suka kafa ƙungiya a ƙarƙashin Dauda Kahutu Rarara mai suna Triple R, wadda a ƙarƙashin wannan ƙungiya suke aikin tallata takarar Tinubu. A dalilin wannan aikin da Lawan Ahmad ya ɗauka na tallata takarar Tinubu, ya janyo kansa gagarumin baƙin jini da ƙyama a gurin yawancin 'yan Najeriya, musamman ma masu kallon fina-finansa, kamar shirinsa na Izzar So da sauransu. To a gefe guda kuma, kowa ya san yadda Ali Nuhu yake da wani irin mutunci na musamman da ƙima da daraja a gurin mutanen Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, inda farin jinin Ali Nuhu ya ƙaru a wannan lokacin, saboda ana ganin duk da cewa ɗan jam'iyyar APC ne, har ma jam'iyyar APC ta ba shi babban muƙami a gwamnatance, amma duk da hakan bai bayyana a gare shi cewa yana fitowa yana tallata takarar Tinubu ba dare ba rana ba, kamar su Dauda Kahutu Rarara. Wannan ne yasa Ali Nuhu ya ƙara shiga ran mutane kuma ya ƙara samun tarin masoya da magoya baya. To amma yanzu wannan farin jini da ƙauna da ake nuna wa Ali Nuhu duk suna nema su zube saboda Lawan Ahmad. Kuma hakan ta faru ne saboda Ali Nuhun ya fito yana taya Lawan Ahmad tallan fim ɗinsa, inda mutane da yawa a gurin bayyana ra'ayoyi, wato a gurin comment a ƙarƙashin wallafar Ali Nuhun, suke gaya masa cewa suna ganin mutuncinsa da ƙimarsa, don Allah kar ya suke ƙara kawo musu tallan fim ɗin Lawan Ahmad, domin ba sa so, ba sa so, ba sa so, ba za su ƙara kallon fina-finai ba dukkansu in dai har na Lawan Ahmad ne.
Tsakanin jiya da yau, Sarki Ali Nuhu ya ga tashin hankalin da bai taba gani ba. Wato hakan ya biyo bayan wani sticker na Lawan Ahmad da ya posta a pejinsa na Facebook, inda tuni comment section ɗin shi na Facebook ya rikice, wanda ma a haka suke ganin mutuncinsa, suke ce masa, "Haba sarki, wallahi muna ganin mutuncin ka, ƙara posta mana ko ka tallata mana wani haja da ya shafi Lawan Ahmad, in ba haka ba kai ma za mu da kanka." Banda masu kalamai marasa daɗi, banda wanda suke ganin kamar yadda nake posta muku ke gani. Da ni ma na fusata da yan arewacin Najeriya kamar yadda CP on top ya yi fushi ɗazu, saboda me? Wallahi wasu a pejin Hassan Makeup suka kwana domin gulma, wanda ga abin da ya dame mu, ga abubuwa na tonan asiri da ake wa 'yan siyasa akan harkar rashin tsaron arewacin Najeriya, maimakon su mai da hankali ba su mayar ba. Amma da naga abin da suka je suka yi a comment section din Sarki Ali Nuhu, sai na ji hankali na ya kwanta. Na ce, a to wani lokacin fa ashe akwai mutanen da suna tafiya tare da mu, suna kishin arewacin Najeriya, ba kowa ba ne aka tare aka zama ɗaya. Ashe yan balaja'u ne a can comment section ɗin su Sadiya Haruna da su Hassan Makeup, wanda ba san ina ne yake musu ciwo ba, ba san inda dare musu ba. Amma gaskiya na yi matuƙar jin daɗi wannan ƙauna da soyayya da kuka nuna. Wato shi ma fa Lawan Ahmad ɗin ya manta da cewa bai da farin jini ne kwata-kwata. Dalilin jingina kan shaidar manzon Allah ne fa isa Izzar So aka ɗan so shi, sai ya manta irin bari ya fito ya muna takama. Wallahi in ba fitowa ya bar Triple R ɗin nan ya zo ya tuba wurin al'umma, nan ne zai karɓu. Kana dai gani Musa Mai Sana'a, abin da saka ga yana ta tafiya, dama tun can ba wani fim yake ba, dama tun can ga ka tobar shi ta yi yawa, ko ba a mai kallon ma mai tunani nitsatse. To kai da ake maka kallon ɗan nitsatse nitsatse, ka zo ka watsa kanka a wajen al'umma, wallahi ka baranta kanka da tafiyar Rara. Sannan na ji wani labari mai daɗi, ya kamar yadda nake ji allegedly an ce Barau Jibrin Maliya ya maka Rara gaba ɗaya ma a kotu. Wato shi fa yake Dauda jahili ne, duk tunaninsa gani yake aikin da iya tare da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai iya taka kowa a ƙasar nan. Bai san da cewa 'yan siyasa ba amana ba. Yanzu in ba ku misali, daga January zuwa watan 7 ɗin nan, ku gaya min wata waƙa da Rara ya buga wanda ta yi trending. Babu. 'Yan siyasa suna tafiya da zamani ne. Yanzu Allah ya toshe mai basira. Wato jama'a, Sakayya ce fa. Duk irin wanda kuka gani ana sace alƙalai, ciyamomi, wallahi addu'a ce. Muna aikin, sannan gashi nan addu'a ta fara aiki, sannan gashi nan a cikin isu isu Allah ya fara rikita su bayan Allah ya ɗauke mai tunani da ƙwaƙwalwa. Wato jama'a, sai da mu ci gaba da ƙara addu'a, mu ci gaba kuma da yin aiki bayan mun yi addu'a. Wannan shine ko zai kawo mana fita da adalci a arewacin Najeriya. Kuma insha Allah muna fatan za mu yi nasara a wannan tafiyar tamu. Inda nake jin daɗi, jira nake zuwa ga an zo an ɗauke shi, saboda alƙalai suna da dab da tafiya hutu, ko kuma ran da za a fara zaman kotun ana ɗagawa ya faɗo daidai lokacin alƙalai za su tafi hutun wata 2, a tura shi gidan yari ba beli, sannan ya je ɗibi shekaru, ya ɗibi watanni. Kai, da rana sai na yi sadaka, wallahi har zakka sai na yi.
Tabbas a wannan lokacin jarumi Lawan Ahmad yana ganin ta kansa a gurin masu kallon fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood. Kamar dai wannan comment ɗin da wani bawan Allah mai suna Abul Fatah Adam Isa ya rubuta. Ga abin da ya ce: "To ai Lawan, ko shure-shuren mutuwa naga kana yi, idan ban kalla ba za ka tafi, ya sun sai dai ka tafin." Irin waɗannan su ne saƙonnin da ake turawa Lawan Ahmad da ma waɗanda suka fi su zafi akan tallan fina-finansa da yake yi a shafukansa na sadarwa. Wannan dai na nufin 'yan arewacin Najeriya sun gama fusata a kan su Lawan Ahmad saboda ƙoƙarin da su Lawan Ahmad ɗin suke yi wajen ganin cewa Tinubu ya sake zama shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu.